Bayan labaran duniya, yayin da gwamnatin Najeriya take ƙoƙarin ɗaukan matakan da za su ɗaga darajar kuɗin ƙasar, wato naira, har yanzu dai haƙar gwamnati bata kai ga cimma ruwa ba. Za ku ji abin da wani masanin tattalin arziki ke cewa idan aka kasance cikin shirin. Sannan kuma za mu leƙa jihar Zamfara domin jin halin da ake ciki ƙasa da sa'o'i 24 kafin kotun koli ta raba gaddama a kan takaddamar kujerar gwamna da ake yi a jihar. Kamar kullum a rana irin ta yau Alhamis, Zainab Babaji tana nan tafa da rahoto na musamman. Kuma a yau ta haɗa mana rahoto ne akan koken 'yan kasuwa a Najeriya da kuma matakan da suke ɗauka don ganin hukumomi sun ɗau matakan magance ƙalubalolin da suke fuskanta. Sai kuma labaran wasanni daga Najeriya. Amma kafin nan za mu fara da shan labaran duniya.
To, assalamu alaikum masu saurare, ga labaran. Shugabannin ɗariƙar Katolika na ƙasashen Afirka da Madagascar yau Alhamis sun fitar da wata takardar jawabin bayan taro ta bayyana matsayinsu na ƙin aiki da shelar da Papa Roma Francis ya yi ta ba da dama ga firistocin Katolika su sa albarka ma masu auren jinsi guda. Takardar, wadda ke ɗauke da sanya hannun Kadinal ɗin ƙasar Congo Fridolin Ambongo a madadin babban taron manyan ikkilisiyoyin Afirka da Madagascar, SACEM a taƙaice, ta ce irin wannan auren ya saba ma dokar Allah. Wannan matakin na zuwa ne bayan da a ranar 18 ga watan Disamba Papa Roma Francis ya yi shelar amincewa firistoci su sanya albarka ma masu auren jinsi, matakin da 'yan luwaɗi da maɗigo da dangoginsu da ke ɗariƙar ta Katolika suka yi maraba da shi. Sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken yau Alhamis ya ce aiki tare tsakanin Isra'ila da makwabtanta Larabawa a yankin Gabas ta Tsakiya don share fagen kirkiro ƙasar Falasɗinu shine hanyar da ya fi sauƙi wajen mayar da ƙasar Iran saniyar ware. Gabanin tashinsa zuwa birnin Alkahira, inda ya tattauna da shugaban Masar Abdul Fattah el-Sisi, Blinken ya ce akwai hanyar da za ta iya gama burin Isra'ila na hulɗa da kowa a yankin da sahihin yanayin tsaro da kuma hankoron Falasɗinawa na samun ƙasarsu ta kansu. Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu dai ya yi matuƙar watsi da matakin ƙirƙiro ƙasashe biyu a matsayin mafitar rikicin. Sojojin Isra'ila yau Alhamis sun kai wasu hare-haren jiragen sama da farmaki daga ta ƙasa a yankin tsakiya da kuma kudancin Zirin Gaza, yayin da kuma ma'aikatar lafiyar Gaza, wadda Hamas ke tafi da ita, ke cewa hare-haren da Isra'ila ta kai da dare sun hallaka gwamman mutane. Ma'aikatar lafiyar ta Gaza ta ce mutane sama da 60 ne suka mutu, ciki har da waɗanda suka mutu a hare-haren jiragen saman da Isra'ila ta kai Khan Yunis da ke kudu, wanda shine birni na biyu a girma a Gaza. Rundunar sojin Isra'ila ta kuma jagoranci wani gane ma ido wanda manema labarai suka yi cikin wata hanyar ƙarƙashin ƙasa a Khan Yunis, inda ta ce akwai alamomin da suka tabbatar cewa mutanen da aka yi garkuwa da su sun kasance a wurin. To karfa a sha'afa, ana shan labaran ne daga sashen Hausa na Muryar Amurka a nan birnin Washington DC. Alƙalai a kotun ƙasa da ƙasa sun fara sauraron ba'asi na tsawon kwanaki 2 daga yau ɗin nan Alhamis a wata ƙarar da ƙasar Afirka ta Kudu ta shigar ta tuhumar Isra'ila da aikata kisan kiyashi a yaƙin da take yi a Gaza. Afirka ta Kudu na buƙatar kotun ta bayar da umarnin dakatar da yaƙin da Isra'ila ke yi a Gaza ɗin, inda Isra'ilar take cewa so take ta kawo ƙarshen ƙungiyar mayaƙan Hamas saboda harin ta'addancin da ta kai ranar 7 ga watan Oktoba a kudancin Isra'ila. A takardar shigar da karar, Afirka ta Kudu ta ce tana son kotun ta tuhumi Isra'ila da laifin saba ma dokar kisan kiyashi.
A gaida Ibrahim Ka Almasi Garba da ya karanto mana labaran duniya daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. To yanzu za mu buɗe taskar rahotannin namu da batun tattalin arziki a Najeriya.
Har yanzu dai darajar kuɗin Najeriya na naira na tangal-tangal duk da ƙoƙarin da gwamnatin ƙasar take yi don daga darajar kuɗin. Dalilin kenan da ya sa na nemi jin ta bakin Dr. Anas Ibrahim Kubalu, masanin tattalin arziki kuma malami a Jami'ar Kashere da ke jihar Gombe, akan abin da ke dan kwafar da darajar naira duk da yunkurin gwamnati, sai ya ce.
Babu shakka duniya ya kasu kashi hudu. Akwai inda muke cewa first world country, kasashe na farko wanda suka ci gaba. Akwai second world country, masu bin su a baya, rukuni wanda ake ce musu Asian tigers, emerging economy. Akwai kuma rukuni na uku wanda Najeriya ta tsinci kanta, wanda ake cewa kasashe masu tasowa wanda suke fama da talauci, ma'ana developing nation, wanda ake ce musu third world countries. Sai kuma na hudu wanda ake ce musu underdeveloped country, wancan su ne wanda talauci ya addabe su. A ɗaya daga cikin abubuwa da ake gani a ƙasashe masu tasowa wanda suke da bashi ya musu katutu, irin su Najeriya, irin su Ghana, irin su South Africa da dai sauransu na ƙasashe a Latin America, wato muna fama da abin da ake cewa industrialization, ma'ana masana'antu wanda ya kamata a ce sun sarrafa kayan da kasashen za su yi dogaro da kansu. To rashin wannan masana'antun duka da kayan masarufi na yau da kullum ba ma iya sarrafa shi, sai muka zama wa ƙasar liability. Na ɗaya, kuɗinmu sai ta zama saniyar ware, ba ta da daraja saboda babu abin da za ta saya a ƙasar. Ƙasar sai ta dogara da kayan da ake shigo mata da shi daga ko'ina a duniya, wanda naira baya iya sayo wannan kayan a China, baya iya sayowa a Europe, baya iya saya a America, baya iya saya a Asia. Sai ka nemi da euro ko dala, ko ka nemi sterling pound, ko ka nemi yuan na China. Sai ya zamana kudaden kasashen duniya ya fi daraja, ya fi daraja, an fi fifita shi saboda shi ne yake iya shigo da kaya cikin kasan. To tsohon shugaban kasa Buhari a zamaninsa an ce ya yi devaluing currency, ma'ana ya karya darajar naira. Ya ce shi a zo a gaya masa alfanun, ya ƙi ya karya. To ana da shi wannan shugaban kasa Tinubu da ya zo sai ya yi abu guda biyu. Na farko, sai ya kulle window na abin da ya kawo ƙarfin kuɗi na tsakanin black market, ma'ana bakar kasuwa, da official da ita CBN take bayarwa. Sai ya tabbatar da cewa ya cire wannan, ma'ana sai ya yi devaluing currency din, sai ya karya daraja. Ai yanzu an karya darajar
naira. Ya wannan matakin da dai tsohon shugaba Buhari ya ki ɗauka.
Abin da ya jawo shine shi an gaya masa cewa ƙasa takan karya darajar kuɗinta ne idan tana sarrafa kaya mai yawa, ma'ana kayan ta ya zama ya yi arha a kasuwan duniya. Kamar yanzu China, in China ta karya darajar kuɗinta ba laifi ba ne, tana so ne ta shiga gaban Amerika a wurin dominating na market din, saboda kayan ta ya zama ya yi arha, kowa zai iya saya, sai ya zama ta yi capturing din market da population na duniya gaba daya. To amma ƙasa irin Najeriya, ko ta karya darajar kuɗinta, to ta ƙara karya abin da ake shigowa da shi ne, za a samu hauhawan tsadan kaya, saboda kayan da muke saya kusan duk daga waje ne. Idan ka karya darajar naira, ka kara wa dala fifiko, duk kayan da ake shigowa da shi zai yi tsada. Wannan yana ɗaya daga cikin umu a bashi na ɗaya kenan.
Dr. Anas Ibrahim Kubalo, masanin tattalin arziki kuma malami a Jami'ar Kashere kenan a hirata da shi. Yanzu kuma sai batun siyasa. Takaddamar kujerar gwamnar Zamfara ya kasance cikin manyan zaɓuka da Kotun Kolin Najeriya za ta yanke hukunci a kansu gobe. Kuma na tattauna da Sani Shu'aibu Malumfashi, wakilin Muryar Amurka a Zamfara, akan halin da ake ciki gabanin hukuncin Kotun Kolin na gobe, sai ya ce.
Wato abin da ke faruwa shine kallo ne ya koma sama. Inda abin da hukuncin na a can Abuja za a yanke, mutane bangaren gwamna, yan PDP manya da yara da kuma wasu kananan hukumomin mulki duk sun kama hanya sun ɗunguma, waɗanda ke da halin tafiya don su je su ji, kada ma dai a ba su labari. Kuma kamar yadda suke nunawa cewa suna da kyakkyawan yakinin cewa nasara za ta kasance gare su, sun san yadda shari'a take, dole shari'a za ta yi wani daɗi, wani kuma za ta yi musu daɗi ba. Saboda haka garin kamar an ɗan yi shara haka, galibi duk an yi can Abuja, don daga can za su fara ruguntsumi in abu ya kasance yadda suke so.
Wato tsakanin mutanen da suke hada-hada siyasa kenan.
Eh, 'yan hada-hadar siyasa.
Wannan takaddamar na jihar Zamfara na daga cikin hukunci da ya ɗau hankalin al'ummar mutan arewa, ko kuma in ce ma mutanen jihar ta Zamfara.
Wato da ba shi kwamishinan 'yan sanda na jihar tuni yana sane da irin wannan, ganin cewa ya yi aiki a wurare daban-daban. Kuma dama duk inda ake wannan takaddama na cewa za a yanke hukunci akan gwamna mai kai wanda yake kai yanzu da kuma wanda yake neman ya kawar da shi, to sun san cewa akwai wannan kallon waye kai ɗin nan. Saboda haka sun riga sun kasance cikin tsaro, kuma tuni suna sun gaggana da su yadda za a tabbatar da cewa duk yadda sakamakon nan ya taho, kada wani ya zai ce zai ɗauki a doka a hannunsa, domin nan ne kotun da ya kamata a yi, an kuma bi duk hanyoyin da za a bi an kai ga wannan. Sannan kuma su jami'an tsaro a shirye suke, ba wai 'yan sandan kaɗai ba, har da ɓangaren sojoji da civil defense da sauransu, da an yi kuwa yadda za a haɗa ƙarfi da ƙarfi ana kula da mahimman wurare a cikin birni da kuma wasu mahimman wasu wurare bayan gari don tabbatar da tsaron lafiya da kuma dukiyar jama'a, da duk sakamakon ya kama ba za a samu wani mishkila ba.
Ina ga batun waɗanda suke Zamfara, mutane talaka wanda shi kawai ana mulkansa ne, yana fata ya samu shugabanci ko wakilci na gari, me suke nema, me suke so a ransu su ji cewa a kotun koli ta yanke?
Gaskiya mutane sun fi raja'a ga inda za su samu sauƙi, musamman da yake ana ta samun matsala a wajen yankin karamar hukumar na Maruɗin na wajen ɗan Sado da sauransu. Ana ta samun waɗannan abubuwan da aka samu a shekarun baya. Wannan abin yana ci masu tuwo ƙwarya, inda sai an yi masu fito, jami'an tsaro sun taho. Wani lokaci ma za ki ga suna maganan cewa ba sa samun wannan. To ire-iren waɗannan mutane burinsu shine a bawa wanda yake. Wasu kuma wanda yake duk inda mutum ya yi shugabanci, dole akwai waɗanda suke fansa, dole akwai waɗanda kuma suke ganin akwai inda aka gaza da shauransu. To daga irin waɗanda suke fatan su gaza zo ya ci gaba ɗin, to su ma nan suna nan suna ta fatan cewa a yi, amma gefe guda ganin cewa an ba shi wuri wanda yake ya kamata jami'an tsaro suna ƙarƙashin sa, za a iya wasu abubuwa a ce an gani a gurguje an ɗauke waɗannan abubuwa. To wannan yana cikin zakatan wasu ƙalilan da suka ƙi ba su bayyana man sunansu, amma suna bayyana irin ra'ayinsu na cewa su kan gara dai a samu canji ko a samu sauƙi waɗannan al'amura.
Wakilin Muryar Amurka Sani Sha'ibu Malumfashi kenan a hirata da shi. Yanzu agogonmu a nan Washington DC na cewa ƙarfe 3:43 na rana. Ga Zainab Babaji da rahoto na musamman.
Harkokin kasuwanci na daga cikin manyan hanyoyi da ke bunƙasa tattalin arzikin ƙasa da samar wa al'umma ayyukan yi don tallafawa kansu da iyalansu. A Najeriya, hada-hadar kasuwanci na fuskantar barazana da suka hada da rashin tsaro, rufe kan iyaka, karyewar darajar kuɗin Najeriya, barazana daga tsageru da sauransu. Kan haka ne haɗaɗɗiyar ƙungiyar 'yan kasuwa daga ɗaukacin jihohin arewacin Najeriya suka kira gagarumin taro a Lafiya, jihar Nasarawa, don tattaunawa kan matsalolinsu da suke fuskanta da yin kira wa hukumomin da abin ya shafa don magancewa. Alhaji Jahi Abdullahi, mataimakin shugaban haɗaɗɗiyar ƙungiyar 'yan kasuwa a arewacin Najeriya, ya ce taron kafa ce don tattaunawa da sanar da hukumomi matsalolinsu don ɗaukan mataki.
Yanzu mun yi taro kuma mun sanar da irin abubuwan da ake mana na kama karya, kama daga 'yan iskan gari wanda suke a kudancin Najeriya, sannan kuma da jami'an tsaro na kwastam da 'yan sanda da sauransu. Rufe boda ya shafi kusan kowa ne. Mu da 'yan kasuwa, ta inda abin ya shafe mu, ta inda idan mun yi oda kayayyaki, dukkanin bodojinmu da suke jihohin arewa a rufe suke. Kuma alal da rufe bodojin nan kusan shekaru kusan 10 yanzu da rufe su. Kuma mu dai daga ɓangaren ba mu ga rufe su ya haifar da wani ɗa mai ido ba, domin security da ake so a samu, security bai samu ba. Sannan kuma noma da ake so a yi, to shi ma dai har yanzu bai haifar da ɗa mai ido ba, domin idan ka kalla kafin a rufe boda nawa kake sayan buhun shinkafa, yanzu nawa yake? Saboda kaga mu bai haifar mana ɗa mai ido ba. Gara buɗe mu da bodojinmu a ma koma rayu cikin salama da aminci.
Saboda yanzu mun zo mun karanta korafe-korafenmu, kuma insha Allah muna sa ran jami'an gwamnati da suka zo nan guri za su miƙa sakonninsu zuwa ga hukumomin da abin ya shafa.
Babban mai gabatar da kasida a wurin taron, Farfesa Abubakar Umar Kari, wanda Ibrahim Yusuf Adogo ya wakilta, ya yi wa taron taken "Matsalolin da 'yan kasuwan arewacin Najeriya ke fuskanta, laifin wane ne kuma ina mafita?" Ya ce 'yan kasuwa a Najeriya na mu'amala da kuɗi kimanin naira biliyan 50 a kowace rana.
Me za mu yi don ganin cewa an kawo ƙarshen wannan matsalolin da ake fuskanta? Farfesa ya ce na farko shine dole shugabanni na arewacinmu, na arewacin ƙasar da ma'ana, su shiga cikin lamarin. Wajibi ne sarakuna, malamai, 'yan siyasa da sauran masu riƙe da makamai a matakai daban-daban su fito ƙarara su tallafa wa 'yan kasuwan arewa ta hanyar nuna musu goyon baya, bin ƙadin zalunci da ake masu, da tabbatar da an daina yin haka, da matsawa gwamnatoci na tarayya da kuma jihohin kudu da hukumomin gwamnati da jami'an tsaro su daina zalunta da wulaƙanta 'yan kasuwan arewa.
Alhaji Muhammadu Alkali, sarkin kasuwan jihar Nasarawa, ya ce idan gwamnati ta iya magance tsaro, to lallai za a samu ci gaba.
Abin ita ce guda ɗaya, rashin zaman lafiya. In kika lura, a yawancin kasuwanni, in ba ɗaiɗai wasu kana wasu jihohi ba ne, wasu jihohi ba daman a yi kasuwa saboda matsalar rashin tsaro. Kuma hukuma suna iya ƙoƙarin su. Duk maganganun da ake yi akan hukuma, mu ai hukumar nan 'ya'yanmu ne, da kuɗin kasuwa da kuɗin kasuwanci muka sa su a makaranta. Kuma kowane ɗan kasuwa yana da hurumi ya kira ɗansa ya nuna masa muhimmancin samu zaman lafiya saboda ci gaba a samu kasuwanci. Saboda abin in aka juya tana nan a ɗai, Zainab, tana nan a ɗai. Ɗan kasuwa shi ya haifi soja, shi ya haifi ɗan sanda, shi ya haifi kowa, saboda kuɗin kasuwanci ɗin nan shi ne aka yi training ɗinsu har suka zama mutane. To ya kamata hakkinsu ne su dawo su duba cewa mu ma mun zama wani ba ƙasar nan saboda dalilin kasuwanci ne. Abin a guɗe take, Zainab Babaji. Mu ma muna da haƙƙi mu zauna da 'ya'yanmu, jami'an tsaro, mu gaya musu mahimmancin su ba da kulawa, su ba da kulawa saboda ingancin kasuwanci. Don in ba a noma yanzu, ba a kiwo, to abubuwa sun zama abin da ya zama, mun zama kakanikayi. Kuma wannan abin ba wai ya fi ƙarfin mu ba ne. In muka dawo muka zauna da sulwa, ba kowa 'yanci ya yi magana da nasa, sai a samu matsala insha Allah.
Daga jihar Sokoto, Muhammad Gatawa ya ce 'yan kasuwa a Najeriya suna fama da ɗimbin matsaloli.
A hakikanin gaskiya, mu 'yan kasuwa arewacin Najeriya muna cikin hali na hala ula'i. Gaskiya muna cikin manyan matsaloli, kama da ga matsalar tsaro. Mu da muke jihar Sokoto muna fama da matsalar tsaro na kidnapping. Kullun muna bisa hanya na tafiya ba bacci a idonmu domin tunanin za a iya kama mu ko ta wani ɓangare. Bayan haka, idan muka je wurin sayan kayan, in muka sayo kayan, gwamnati da addade ta ba mu kariya da tsaro mu ji daɗi ta ɓangaren nata. Ita gwamnati kuma farautan ka take yi, kuma ita a tare da kai. Akwai lokacin da kwastam sun taɓa kama motar mu, akalla mota ce trailer wadda 'yan kasuwa na jihar Sokoto suka yi haɗaka sama da mutum 100. Ki duba matsalan tsaron da 'yan jihar Sokoto suke fama da shi, kama da kidnapping da sauransu, amma kwastam na ƙasar Najeriya suka yi musu tara ta sama da miliyan 2, wanda yake mutanen nan 100 su ne fa aka raba wannan miliyan 2n kansu. Wani jarinsa na 100,000 ne, wani jarinsa na 200,000 ne suka yi haɗakan nan suka sa. Amma ji irin taskon da suke, kuma kuɗin nan da kwastam suke an saba wai suna kaiwa ga aljihun gwamnati ba. Inda aljihun gwamnati ne, da mun yi farin ciki, mun ji daɗi, mun san ƙasan mu ne za ta mora, mu za mu mora, mu 'yan ƙasa. To su ne suke cin wa'annan kuɗi saboda rashawa. Wannan shine abun takaici. Kuma muna kira da babban murya ga gwamnati ta dibi girman Allah ta shiga ciki ta intervention. Mun samu irin wa'annan matsaloli a baya.
Lokacin Dikko Inde, muna fatan Allah ji kanshi da rahama, lokacin na akwai wani program da yake Custom Diary, ya taɓa faɗa a cikin Custom Diary cewa duk custom ɗin da aka gani less than 18 kilometers ɓarawo ne.